الله بن مغفل أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من حفر بئرا فله 40 ذراعا أقنت لماشيته. رواه ابن ماجه بإسناد ضعيف. Wani hadisin na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda Abdullahi bin Mughaffal radiyallahu anhu yake cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama qala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, man hafara bi'ran, duk wanda ya tona wata rijiya, falahu 40 zira'an, za a bashi faɗin zira'i 40, kamu 40 kenan ko? Ɗanar limashiyati, mazauna ga dabbobinsa ko makiwata ga dabbobinsa. Rawahu Ibn Majah, Imamu Ibn Majah ya rawaito shi bi isnadin da'if, da isnadi wanda yake mai rauni. An gane ma'anar hadisin ko abin da hadisin yake cewa, idan mutum mai kiwo ya samar da rijiya domin shayar da dabbobinsa ruwan wannan rijiyar, saboda haka a inda rijiyar take za a gwada gabas da yamma, kudu da arewa, ko ina kamu 40. Ina fata an gane, tsawon kamu 40 ɗin nan shine mazaunar dabbobinsa. A nan za su rinka zama su sha ruwa, su yi kaza, su ci ciyawar ciki da sauran abubuwa. Ina fata an gane karatu. To amma dai hadisin yana da rauni, yana da rauni. Sannan ma'anarsa har yau ita ma abar dubawa ce, saboda hadisin da za mu karanta nan gaba zai yi bayani shin wannan bawan Allah zai iya keɓanta shi kaɗai da wannan gurin, ba wanda zai yi musharaka da shi, ko a'a. Na fata an gane. Kun ga akwai hadisai da yawa da suka zo suka nuna cewa ba zai yi amfani da shi shi kaɗai ba, ba zai yi musharaka da shi shi kaɗai ba. Ko da ma a ce gurin mallakarsa ne, to saɓani ne na malamai. Wasu malaman suna ganin ya keɓanta da shi, wasu malaman kuma suna ganin a'a, wani zai sharaka da shi. Na fata an gane. Idan kaga kenan an ce mutane za su tarayya a wasu abubuwa, za mu karanta wannan hadisin nan gaba, zai ƙara wa Allah fito da abin sosai har mu fahimci cewa lalle wannan ba hadisin na da rauni. Rakatun da yana da rauni kuma ma'anarsa ta ci karo da wasu hadisai ingantattu, in ga a gefe guda sai zama sai a ajiye hadisin. Allah ya samu dace. Wa an Alqama bin Wa'il an abihi anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama aqta'ahu ardan bi Hadramaut. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa sahahu Ibn Hibban. Alqama bin Wa'il an abihi ya karbo daga babansa, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama ya ce hakika Annabi sallallahu alaihi wa sallama aqta'ahu ardan, ya yanka masa wani guri, wata gona, bi Hadramaut, a can garin Hadramaut. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi. Na ba Abu Dawud da Imamu Tirmidhi ya rawaito. Ibn Hibbana ya ce hadisi ne sahih. Inda Annabi sallallahu alaihi wasallama shine jagora, shine shugaba na duniya gaba ɗaya. Saboda haka sai yake banci wannan bawan Allah da wani guri, ya ce kai wani, daga guri kaza zuwa guri kaza gaba ɗaya ka je ka raya shi, in ka raya shi ka ci gaba da noma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yanka masa ya ce an baka, ka je ka raya shi ka ci gaba da ainihin nomawa. Dama kuma mun karanta cewa duk wanda ya rayar da wata ƙasa fa huwa lahu, ta cancanta gare shi. To ballantana ma ga shi shugaba ya baka, ka ce ka raya ta ka noma, sai ka ci gaba da ainihin samun amfani. Wannan kuma shine ɗaya daga cikin ayyukan shugabanni, ya zama suna kallon maslahar al'umma. Duk wanda aka ga yana da rauni, yana da kaza, a ga wace gudunmawa za a yi masa, wani taimako za a yi masa, wani kaza za a yi masa, me ake fata, kowa ya sami kiwa da aishi, ya samu abin da zai tsaya wa da rayuwarsa, ya zama ya fi ƙarfin roƙo, ya fi ƙarfin hangen na hannun wani, shi ma yana da hanyar da yake biya ainihin tsara rayuwarsa. An gane ko? Hadisi na gaba, wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama aqba'a Zubair حضر فرسه، فأجرى الفرس حتى قام، ثم رمى بسوط، فقال: أعطوه حيث بلغ السوط. رواه أبو داود وفيه ضعف. Wani hadisin na Ibn Umar radiyallahu anhu ma, Allah yarda da shi, yake cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, haƙiƙa annabi sallallahu alaihi wasallama, aqba Zubairin hudra farsi, ya yanka wa Zubairu iya tsawon gudun dokinsa. Fa'ajiral farsa, dokin yayi gudu, hatta kama, har ya tsaya. Sun marama bi sautin, bayan an dake shi da bulala. Faƙar, sai annabi ya ce: uquhu haisu balaga sau, ku ba shi daidai inda dokinsa ya tsaya. Rawahu Abu Dawud, Imam Abu Dawud da ya rawaito. Shi a Zubair ɗan uwa ne ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya nuna buƙatuwarsa zuwa ga cewa yana cikin wani yanayi, yana buƙatar a ɗan bashi abin da zai tsaya da rayuwarsa, ma'ana shi ma dai ya zama ya ɗan wadatu, ya fi ƙarfin wasu ƙananan abubuwa haka. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to kai yanzu abin da za mu maka shine za mu ɗauki dokinka, a ɗauki bulala a dake shi, bulala irin ta zaburarwa, sai wannan dokin naka ya zabura ya fara tafiya. A duk inda dokin ya tsaya, to daga farkon inda ya fara tafiya har zuwa inda ya tsaya, wannan naka, a je a ci gaba da nomawa, ana ci da iyali. Na fata an gane. Wannan shi ne abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa. Kun ga wannan a cikin hadisin suka fitar da cewa karamcin annabi sallallahu alaihi wasallam da yadda kuma yake son sahabbansa, kuma siffa ce ta shugaba ya zama maslahar al'umma ita ce gare shi fiye da maslaharsa. Na ba sai an tabbatar kowa yana rayuwa ya fi ƙarfin rayuwarsa, ya fi ƙarfin kaza, sannan sai a zo a ci gaba da tafiya. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce gaba ɗaya mun yanka maka nan, a je a ci gaba da nomawa, ana samun kaza, ana samun waye da sauran. Sannan har yau kuma yana magana akan cewa ashe shugaba yana da wata dama da zai tsara abubuwa saɓanin yadda mutane suke so ko suke kallon a yau. Na fatan kun gane karatu. Nan an ce an ba Zubair, ba a kawo wani ba kuma. Sannan lokacin da aka ce an ba Zubair, ba a ce an haɗa su da wani ba. Saboda haka shugaba yana da yanci zai raba kuɗi baitul mali da kaza daidai yadda yake ganin maslaha ta hukunta ya haka. Kadai abin da ake buƙata gare shi shine ya zama ba zalunci yayi ba, ya zama ba handuma yayi ba, ya zama ba wasu ya ajiye a gefe saboda su wahala ya ɗauki wasu don su ji daɗi ba. In ya kiyaye wannan, ya yi abinsa tsakaninsa da Allah subhanahu wa ta'ala, Allah zai ba shi lada, zai samu lada. Don Allah yana haska wa shugaba abin da bai haska wa wani na baya ba, na gaba Garba da yawa, ko hatta ƙananan ƙananan shugabanci haka da ake, za ga shugaba ya nace ya ce dole sai an yi kaza, a lokacin kowa yana ganin wannan ba shi ne maslaha ba, amma shi kuma ya ce dole ga yadda za a yi. Ana yin abin kuma sai ka da ce kai, amma da ba mu yi abin nan ba da an samu matsala. So shi Allah ya haska masa abin da bai haska a saura ba. Amma wannan yana ga wanda ya sa Allah a ransa, ya yadda zai yi shugabanci tsakaninsa da Allah, sai ga Ubangiji subhanahu wataala yana haska masa wani abu shi da kansa in ka tambaye shi me haƙiƙanin dalilin ka ba zai iya kama ka ba. To amma me yasa ya ce amma fa dole haka ga kaza kaza, ya kafe ya nace yayi kaza, sai ga Ubangiji subhanahu wataala ya haska masa ya yi wasu abubuwan da sauransu. Ina fata an gane. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa ainihin Zubairu wannan. Bayan nan dama suke cewa daga cikin siffa ta annabi sallallahu alaihi wasallama cewa shi mutum ne mai kyautar da baya tsoron talauci, bayarwa yake yi kawai, a bayar, a bayar, a bayar, jin tsoron cewa ai kuɗin zai ƙare, ai kaza zai ƙare. La, kai ma ƙarewa za ka yi, ba kuɗin ba. Ina ba ta gane. Kana tattalin, me yasa kai baka tattala kanka ba? In akwai abin da ya fi cancanta ka tattala kai ya ƙare, ai shine kanka. Ka tattala shekarunka kar su ƙare. Amma kaga baka yi wannan ba, sai kuma ka zo ka ce kuɗi kai ya ƙare. Dole ya ƙare mana.
A fata an gane. Saboda haka in za ka yi kawai ka tsaya ka tsarkake tsakaninka da Allah subhanahu wataala, ka yi abin da ya dace. Za a ga mutum ya hau shugabanci ya ɗebi kuɗin da shi in ya mutu ma ba za a gansu ba, ko yana rayan ma wasu ba za a gansu ba, saboda ya manta inda ya ajiye. Na fata an gane sosai. Da yawa za ga mutum ɗan ƙananun ƙananun mukamai, gwamna, ɗan majalisa, waye da sauransu, in ya gama ya sauka, in za ka tambaye shi dukiyarsa bai san adadin ta ba. Don wata tana can wata ƙasar an binne a wani gidan a wani rami, ya manta ma da wani, ya manta ma da kaza kaza da sauransu. Amma kuma duk da haka akan ₦1,000 ko 500 kai 20 ma sai ku rigima da shi. Yana cewa baka dawo masa da canji ba, kana na dawo da shi. Ka dawo da canji ba, kana na dawo da shi. Saboda gaba ɗaya dukiyar mutum ya zama bawan dukiya, ya zama bawan kuɗi. Kullum ƙoƙari yake ina kaza ina kaza da sauransu. Kaga mutum ga kuɗi ga kaza ga waye, amma ba zai iya shiga cikin mutane a shira da shi ba, ba zai iya kai ziyara kiri-kiri ana ganin sa kiri da muzu ba, ba zai iya zama ya ci abinci sau uku a rana ba, ba shi da wannan lokaci. So da abubuwa da ƙirga da kaza. Ba zai iya kwantawa ya bacci min awa 6 awa 5 ba, ba shi da wannan lokaci. Saboda daren sa biyu ake raba shi, rabi ƙirga, rabi kaza, rabi kaza da sauransu. A haka zai har kullum kuma yana cewa Allah ya tsirewa kwandalar da ba za ta kaya uwarta. Duk wani kuɗi a gurinsa in ba za ta kaya uwarta ba to tsinanniya ce. Na fata an gane. Kullum burinsa jama'a malam wa'anta. Kaga mutum ya zama kamar aikinsa kenan a duniya, kawai ya ta kirgawa yana juya su, yana kirgawa yana juya su. Yau a juya can a sai wancan fulotin na miliyan 1000, a ƙara juya a sai na miliyan 2,000, a ƙara zuwa a haka a haka bil sai ya ji an ce yanzu mutuwa ta zo masa. Kenan ya zama da shi da tsimma Allah ya duk ɗaya suke. Allah sai ya yi sa'a ma zai samu wanda zai masa addu'a. Allah ana kawo shi za a ce a samu wani guri can a sa tabarma a shimfiɗa a ɗora shi a ba ko ina ma zai iya zama a cikin gidan da yake tunƙaho da shi ba. Ya ce wanda ya ga dama mutunci, ya ƙyale wanda ya ga dama ya yi kaza, to zai kai jallin da za a ce a can gefen ko ajiye shi, a samu wani tsumma da yara suke fitsari a rufe shi da shi. An gama a yi masa wanka, a ɗebo likafani a yaɓa masa, shikenan sai a tafi da shi. Da an gama fati da za a yi na kwana 3 da kwana 7, shikenan kuma sai a fara fata raba dukiya. An riga an manta da shi. Mutumin kirki ne halinsa ya ƙwace shi a cikin kabarinsa. Mutanen kirki su ma su masa addu'a ta amfana da shi. In saɓanin haka ne kuma fa shikenan sai ya je ya gane kuransa. Sai ya bar musu kuɗi suna ta ɗiba, shi kuma can ya je ya bayani a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Na fata an gane. Da haka yana da kyau lalle ya zama shugabanni suna sanya maslahar al'umma tattare da su, su rinka karanta tarihi na magabata wanda kafin ka wasu shugabanni sun yi, ka karanta irin abun da suka yi, kai ma sai ya kamanta. Wannan shine zai fi jawo maka daidai, kai daidai kuma kai abin da ya dace. Kai ma a karan kanka shugaba ne, a gidan kuma kai ma shugaba ne. Na fata an gane. Matar gida ma shugaba ne. Saboda kowa ya yi ƙoƙari yana ɗabbaka adalci a karan kansa. Kar ka rinka hangen wani na gefe kana ganin kana jiran sanda za a ta kiyama a saka shi a wuta kai ma dariya. Kai kar ka je ka ɗora a kanka wannan sai a samu matsala. Kai ma ka fara gyara karan kanka da kanka. Baka sani ba wala Allah wata ran duk wannan shugabannin da kake gani wata ran kai ne a gurin. Baka gyara, in baka fara gyara tun yanzu ba, in ka je barnar da suka yi wata kai sai ka ninka ta sau 100.
Tashin hankali.
Sosan gaske da yawa za a ga mutum yana ta fuffuka, yana ta ihu, yana ta kaza da sauransu. Da an ɗauke shi an dirmiya shi kuma sai ka ji ya ce bai san haka abin yake ba. Ai kaza kaza, ai waye bai san waye ba, bai san yanayin kaza kaza ba da sauransu. Na fata an gane. Ba sai ka gudu ba, da ka san haka abin yake ba yanzu ka san sai ka gudu. Allah ya ba asiri, Allah ya samu dace. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi. Kun ga wannan hadisin da'ifi ne, amma kuma ma'anar hadisin idan muka kalle ta da kyau bata ci karo da qawaidin shar'iyya ba, kamar yadda Malam Usaimin ya faɗa. Ko ba haka ba ne? Musulunci ya ba wa shugaba dama ne kadai ne ake nema gare shi shine ya adalci, amma musulunci ya ba shi dama ya raba abubuwa yadda ya ga dama. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam aka kawo ganima, ya raba gaba ɗaya, ya rarraba wa mutane, kowa aka ba shi, amma ba a ba mutanen Madina ba, ko ɗaya ba a ba su ba. Sai mutanen Madina gaba ɗaya suka ji ba ɗaya. Cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam duk yayi rabon nan, kowa an ji kashi ya tashi da kuɗi, Amma mu kuma hannun sifir, babu komai. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gane cewa wannan abun bai mutanen Madina da. Sai Annabi ya ce, "Ku zo, ku zo." Ya ce, "Bari in tambaye ku, yanzu ba zai fi muku daɗi ba mutane su ɗebi dukiya da kaza da kayan karo da waye su tafi da shi gidajensu, ku kuma ku ɗauki Annabi sallallahu alaihi wasallam ku tafi da shi gida? Wannan ba zai fi muku daɗi ba?" Suka ce, "Ƙwarai kuwa." Ya ce, "To wallahi da ba dan ladan hijira ba, da na so in zama ɗaya daga cikin mutanen Madina, saboda ku ne kuka bayar lokacin da ba a da shi, kuka yi taimako lokacin da ake buƙatarsa, sannan kuma da kuka bayar kuka ɗauke kai, ba ku yi gori ba, ba ku yi kaza ba, ku yi waye ba da sauran." Ya ce, "Ku sani mutane kamar riga ce ta waje." Ya ce, "Amma ku kuwa mutanen Madina 'yan ciki ce, ma'ana ku kuka fi kowa kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam." Sai gashi mutanen Madina suna dariya, suna, "Wallahi mun yarda, mun yarda," kaza. Suna ganin ashe su ma sun fi kowa, ashe su ma suna da ɗan wani abu dai da za su kalla, ashe da sauransu. Na fata an gane. Kaga ashe shugaba yana da ikon da zai yi wani abu wanda wani Allah kai a karan kanka in ka gani za ka ce mai isa ba mai isa ba, mai isa kaza kaza da sauransu. Na fata an gane.